Dukkan yabo da dukkan jinjina da godiya da kirari wanda ba su da ƙarfi, ba su da iyaka, sun tabbata ga Allah. Muna gode wa Allah, muna ƙara neman gudunmawarsa da agajinsa da taimakonsa da tallafinsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya shirya shi, ya ɗora shi kan daidai, ya saita shi kan layi, babu mai ɓatar da shi duniya da lahira. Wanda kuma ya ɓata, ya waskace, ya kangare, ya bauɗe wa Allah, babu mai shiryar da shi. Allah ka ɗora mu kan shiriya, ka kau da mu daga layin ɓata. Ya ku ƴan uwana masu albarka, ya ku waɗannan fuskoki wanda muke kyautata musu zato na sallama wa Allah subhanahu wa ta'ala da amsa kira da da'awar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ku sani, fahimtar addu'a da fahimtar ma'anarta da kuma dagewa a kanta da mai da ita jinin jiki yana daga cikin muhimman al'amura da ya kamata musulmi ya gane. Ita addu'a matsayinta ya wuce duk abin da kake tunani. Ko da baka da matsala, ana buƙata ka dinga addu'a. Ballantana ma waye ya isa ya ɗaga hannu ya ce ba shi da matsala a wannan duniya? Babu shi wallahi. So ko baka da matsala, kana jin komai normal, komai garau, ana buƙatar ka yi addu'a, ana buƙatar ka dinga ambaton Allah, ana buƙatar ka dinga komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Rashin fahimtar irin waɗannan al'amura yana daga cikin abin da ya sa wasu suke sakaci da wasa da yin addu'a, tare da irin fa'ida da alherin da yake ƙunshi a cikin addu'a na kaɗe duk wata masifa, da kaɗe duk wani bala'i, da kawar da duk wata tashin hankali, da samar da rahamar Allah, da karaskiya da aljannar Allah, da fita daga dukkanin wani kunci da dukkanin wani tsanani wanda yake gashi nan ga kamarsa, wanda Allah subhanahu wata'ala yake jarrabar bayi da shi. Saboda haka malamai suka ce fahimtar mecece addu'a to daidai yake da fahimtar menene addini. Kai, suka ce ita addu'a tana daga cikin janibin addini ma mai girma, kuma tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Abinda kaɗai yake nuna mana wannan shine aya da take da zo a cikin Suratul Ghafir, aya ta 14, da Allah yake cewa fad'ullaha mukhlisina lahuddin. Ku kira Allah, ku roki Allah kuna masu tsantsanta addini gare shi. Kaga a nan malamai sai suka ce sai Allah ya kira addu'ar ma addini gaba ɗaya. Da ya ce fad'ullaha, sai ya ce mukhlisina, bai ce mukhlisina lahu du'a ba, sai ya ce mukhlisina lahu dina. Ai addu'a huwa dinu kulli, ita kanta addu'ar addini ne ma gaba ɗaya. Saboda haka wannan malamai suka jiyo ƙanshin Allah ya kira addu'a addini a cikin wannan aya ta Suratul Ghafir wanda ta zo a nambar aya ta 14. Kamar yadda subhanahu wa ta'ala ya kira addu'a ibada. Kuma waɗannan abubuwan su ne manya-manyan al'amura guda biyu da Allah Maɗaukakin sarki ya buƙaci bayi su kiyaye shi, su kula da shi. Na farko su kiyaye addini, na biyu su kiyaye ibada. Wannan shine muhallin rigimar mu da arna da kafirai: addini da kuma bautawa Allah shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da kowa ba. Addini a yi musulunci, addini a yi musulunci, addini a yi musulunci. Sannan kuma idan za a roƙa, a roƙi Allah, a yi ibada ga Allah, a yi musulunci, a yi ibada ga Allah. Wannan shine muhallin rigimar mu da duk wanda ba musulmi ba. To sai Allah ya kira addu'a, ya kira ta addini a cikin waccan aya ta cikin Suratul Ghafir. To haka har ilau subhanahu wa ta'ala ya kira ainihin wato abin nan ibada, ya kira addu'a a matsayin ibada a wasu ayoyi. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana, ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Sai ya ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati, lalle waɗanda suke girman kai dangane da bauta mu, sai ya ce sayadkhuluna jahannama dakhirina, za su shiga cikin wutar jahannama suna kaskantattu, wulakantattu. Kun san wani abin mamaki? Ita ma wannan ayar a cikin Suratul Ghafir ta zo, aya ta 20 daidai. A cikin Suratul Ghafir Allah ya kira addu'a addini. A cikin Suratul Ghafir Allah ya kira addu'a ibada. Da ya ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, su maimakon ya ce innal ladhina yastakbiruna an du'a, sai ya ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati, bi ma'ana addu'a huwal ibada. Kaga a nan sai ya ƙara kira. Kuma wannan ma'anar malamai suka ce ta tabbata a sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Hadisin Nu'manu dan Bashir, Allah ya haɗa mu da Nu'manu dan Bashir a cikin Jannatul Firdausi.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa, in ji Nu'manu dan Bashir, yake cewa addu'a huwal ibada, addu'a ita ce ibada. Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi, haka Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin Al-Adabul Mufrad. Kai ya ma tabbata a cikin Mustadrak na Hakimun Naisaburi, Allah ya haɗa mu da Imamul Hakim a Jannatul Firdaus, da wasu daga cikin malamai, daga sahabi Abdullahi dan Abbas, Allah ya haɗa mu da ɗan Abbas da hi Abbas ɗin a cikin aljannar Firdaus baki ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake faɗa, yake cewa afdalul ibadati addu'a. Ibadar da tafi kowace daraja ita ce addu'a. Ibadar da tafi kowace falala ita ce addu'a. Ma'ana idan ka ɗauki wannan ma'anar fa, ka iya cewa ibada ta fi sallah, abin nan, addu'a ta fi sallah, ta fi azumi, ta fi hajji, ta fi kaza. Saboda me? Afdalul ibadati addu'a. Mafi falala, mafi alherin ibada ga Allah shine ka ɗaga hannu kai addu'a. Idan har addu'a jama'a tana da irin wannan matsayin a addinin musulunci, me yasa da ni da kai muke wasa da ita? Ma'ama yakunu fi umurina, tare da irin abubuwan da suke faruwa a cikin al'amuranmu na tashe-tashen hankula, na matsalolin rayuwa, na talauci, na fatara, na rahin sanin ina aka dosa. Amma mutane ba ruwansu, hauragiyar kansu suke yi. Mutum ba zai iya zama ya addu'a na minti 15 ko minti 20 ko rabin awa ko kuma awa 1 ba, amma zai iya zama a hira da hita awa 5, amma ba zai iya ɗaga hannu ya roki Allah, Allah ya yi masa ko mana ko kowa da kowa matsalolin da suke damun mu ba. Wannan yana daga cikin abin da malamai suka tsawatar. Da haka malamai suka ce fahimtar wannan dangane da addini da fahimtar haka dangane da ainihin wato ibada abu ne wanda yake mai girma ƙwarai da gaske. Saboda haka ita ibada ta tattaro, ko addu'a ta tattaro abubuwa da yawa. Don haka fahiya ibadatun jamila, malamai suka ce ibada ce mai kyau, wa ta'atun azima, kuma da'a ce wanda take mai matuƙar girma, wa qurbatun min al-qurabil izam allati yuhibbuha Allahu azza wa jalla, kuma kusanci ne daga cikin kusanci da ake neman Allah subhanahu wa ta'ala da shi, da ainihin wato subhanahu wa ta'ala a nemi kusanci da shi. Don haka malamai suka ce daga cikin falala da ainihin wato alherin ibada, duk wanda ya leƙa Alƙur'ani ya ainihin wato dudduba shi, zai ga irin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya nuna falala da alherin addu'a. Daga ciki abin da za mu gane, Allah ya buɗe Alƙur'ani da Suratul Fatiha. Suratul Fatiha kusan gaba ɗayanta addu'a ce. Yanzu kaga in kaga dama ka ce Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe Ƙur'ani da addu'o'i, wanda wannan shi yake nuna mana muhimmancin addu'a. In ka ɗauki Suratul Fatiha, har akwai hadisi ingantacce da ya tabbata, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allah ya ce: "Qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini." Na raba sallah tsakanina da bawa na kashi biyu. Da ya zo farkon alhamdulillahi rabbil alamin, majjadani abdi ko wa hamidani abdi, arrahmanir rahim, har zuwa ƙarshe. Da ya zo ɓangaren addu'a, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wannan tsakanina da bawana ne, har zuwa ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai wa ni'ima a kansu, ghairil maghdubi alaihim, ba waɗanda kai fushi da su ba, wala dhalina, ba batattu ba. Malamai suka ce duk wannan addu'a ne. Sai wannan ya nuna mana saboda muhimmancin addu'a, Allah da ya tashi sura farko a Ƙur'ani sai ya buɗe ta da addu'o'i. Sannan wani abin da zai ƙara baka mamaki, sura ta ƙarshe har ilau a cikin Alƙur'ani, ita ma Allah sai ya rufe ta da addu'o'i. Ita ce qul a'udhu bi rabbin nas. Ka ce ina neman tsari, kaga addu'a ne, da ubangijin mutane, malikin nas, mamallakin mutane, ilahin nas, Allahn mutane, abun bautar mutane, min sharril waswasil khannas, daga sharrin alwaswas, wato shedan da ke sa mutane waswasi, alkhannas, wanda yake buya, ba ka gan shi ba amma yana saka maka waswasi, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, wanda yake sanya wannan waswasi a cikin kirazan mutane, min aljinnati, tun daga aljanu waɗanda masu suke da wannan matsalar, wannan da kuma sauran mutane baki ɗaya. Kaga wannan sai nuna mana Allah ya buɗe Ƙur'ani da addu'a, ya rufe shi da addu'a har ilau. Wannan me yake nuna mana? Muhimmanci da kuma falala da alherin addu'a, kamar yadda malamai suka ainihin wato tabbatar da haka. Ya tabbata Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa daga cikin abin da zami mu samu Kariya daga shaidan shine addu'a, saboda shaidan ya sha alwashi a gurin Allah cewa sai ya batar da mutane, kamar yadda Allah ya ba mu labari cewa shaidan yana cewa thumma la'atiyannahum min bayni aydihim, wallahi sai na zo musu ta gaban su, wa min khalfihim, sai na zo musu ta bayan su, wa an aymanihim, sai na zo musu ta daman su, wa an shama'ilihim, sai na zo musu ta hagun su, wala tajidu aktharuhum shakirina. In Allah ya yarda, in ji shaidan, shaidan ne fa yake faɗa, wallahi in Allah yarda ba za a samu da yawa daga cikin mutane suna gode wa Allah ba. Kuma haka ne, idan ka kalli mutane yanzu ba sa gode wa Allah, imma dai godiya ta aiki, imma godiya kuma ta zahiri. Godiyar Allah ta hanyar bauta masa da kuma godiya idan ya masa ni'ima. Kaga mutum cikin ni'ima da alheri, kaga mutum ya samu abubuwa da yawa, amma har yanzu yana kuka, har yanzu yana raki. Kana zuwa gurinsa da matsala, zai fara karanto ma abin da baka taba zato ko tsammani ba, wajen ya nuna maka yana cikin damuwa. Kaga bai gode wa Allah ba. Allah kuma ya ce idan kuka gode mun zan menene? Zan kara muku. In kuka butulce mun kuwa, Allah sai bai ce zai ya ce ku sani dai azaba ta mai raɗaɗi ne. Saboda haka malamai suka ce Allah shaidan yayi alkawari, kuma shaidan alkawarinsa yana ainihin wato dab da cika in ma bai cika ba. Fa hadha al-bad'u wal khatmu fihi isharatun ila ahammiyati ad-du'a min jiha. Dan haka wannan budewa da Allah yayi, ya buɗe Qur'ani da addu'a, ya kuma rufe shi da addu'a, akwai ishara mai matuƙar girma da ake so a yi mana a matsayin mu na musulmi, don mu gane kan cewa lallai al'amarin fa ya wuce tunani. Kai jama'a, saboda muhimmancin addu'a, Allah san da ya hakaito mana annabawa daga cikin ibadojin da suke wa Allah, Allah yake jin daɗin su, akwai addu'a a ciki. Allah ya faɗa mana a wani guri yace innahum yusari'una fil khairat, annabawa suna gaggawar aikata alheri. Ya ku ƴan uwana musulmi, duk abin da ka san na alheri ne, kar kai jinkirin sa. Annabin da yake da garanti a gurin Allah cewa shi ba mutumin banza bane kuma ba shi da alaka da azabar Allah a gobe kiyama, amma baya sakaci da wasa wajen aikata alheri. Daga wani abu na alheri ya zo zai gifta, kafin ya gifta ya buge shi ya gama. Amma kai ne za ka yi ta yi kana jan kafa, kana ganin alherin zai wuce, baka yi magana a kai ba kuma baka aikata ba, saboda baka san muhimmancinsa ba, baka san alherinsa ba, baka san darajar da zai samar ma a nan duniya da kuma irin darajar da zai samar ma a gaban Allah a gobe kiyama ba. Da ka san haka kamar yadda annabawa suka sani, da baka yi wasa da aikata alheri ba. Innahum yusari'una fil khairat, suna gaggawar aikata alheri. Allah ya ce wa yad'una na ragaban, sannan suna kiran sunan mu, suna addu'a gare mu, ragaban, suna masu kwaɗayin mi musu rahama, mu jiyar da su daɗi a nan duniya, wa rahaban, kuma suna tsoron azabar mu. Annabin Allah jama'a, wanda shi a dalilinsa ana iya gafartawa mutane, a dalilinsa ana iya jin kan mutane, addu'arsa ƙwaya ɗaya tana iya game duniya da rahama gaba ɗaya. Amma Allah ya ce suna kiransa, annabawa jama'a suna addu'a, wa yad'unana, suna mana addu'a, suna kiran sunanmu, suna addu'a gare mu, ragaban, dan tsoron, dan kwaɗayin rahamar mu, wa rahaban, kuma dan tsoron azabar mu. Wa kanu lana khashi'ina, sun kasance masu tsantsanta bauta da mai da al'amari da rankwafar da kai ne gare mu. Ya faɗa dangane da bayin Allah na gari waɗanda ba annabawa ba, bayin Allah mutanen arziki. Allah ya ce ta tajafa junubuhum anil madaji, irin waɗannan bayin Allah suka nesantar da gyaffunansu daga gurin kwanciya. Karfe 11, 12 zai farka, zai tashi, zai je ya samu musalla ɗin shi inda yake sallah. Dama sallayarsa tana shimfiɗa dimin da'imu, sai in ta yi datti ne ake ɗauka ake ainihin wato ya wankewa. Ya je ya ta sallah, yana ɗaga hannu yana gaya wa Allah damuwarsa ta duniya da lahira. To Allah ya yabi waɗannan mutanen, ta tajafa junubuhum, gaffansu suna nisantar gurin kwanciya, anil madaji yad'una rabbahum, suna kiran ubangijinsa khawfan, dan tsoron azabarsa, wa tama'an, da kuma kwaɗayin rahamashi. Wani daga cikin magabata ya kasance mutum ne mai yawan sallah da kuka zuwa ga Allah da mai da al'amari ga Allah. Wata rana wata baƙuwa ta shigo gurin matashi, sai ta ga wani guri a jike, a jike da ruwa. Take cewa haba wance, Yaya za ki bar guri a jike da ruwa baki wanke ba, baki goge ba, baki sa tawul kika tsantsame ba? Ta ce ayya, ko na tsantsame haka za ki dawo ki sake samun shi. Ai gurin sallar wane ne, kullum idan ya sallah sai ya jika shi da hawaye. Ma'ana ya jika gurin jikar da har wanda zai shigo gidan yana ganin inda aka jika, saboda kuka da neman yardar Allah da tsoron azabar Allah. Amma yau da yawa daga cikinmu ba ruwanmu da ma jin wa'azin ya ratsa mu, ya ma yi tasiri a cikin zukatanmu, ya ma hana mu aikata barna. Wani ana wa'azi yana danna waya, wani ana wa'azi yana tati, wani ana khutba yana surutu, saboda ba a ɗauki abin da muhimmanci ba. Magabata ba haka suka yi ba. Magabata sun kasance suna mai da al'amarinsu ga Ubangiji, suna kuma kuka da neman yardar Allah. Allah ka lausa zukatanmu zuwa ga biyayya gare ka. Wannan shine dalilin da yasa Allah ya sake faɗa mana cikin suratul Kahfi, yake faɗa manzan Allah, wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum, ka haƙurtar da kanka tare da waɗanda suke kiran sunan ubangijinsu bil ghadati wal ashi, safiya da maraice, yuriduna wajhahu, ba kowa fa suke neman yardarsa ba illa Allah subhanahu wata'ala. Suna neman yardar Allah ne, suna neman yardarsa subhanahu wata'ala. Saboda haka Allah ya yabi irin waɗannan mutanen, da haka Allah ya yabi annabawa, ya yabi salihan bayi da waɗannan addu'o'i da suke yi da kuma neman yardarsa da suke yi. Abun sha'awa da abun burgewa da abun daɗi shine da Allah ya so a yi addu'a kuma ya yabi masu yi, sai kuma ya yi alkawarin amsawa. Wani abun burgewa, wani abun daɗi, wani abun farin ciki. Allah sai ya ambata cewa zai ainihin wato amsa addu'ar. Ya faɗa a cikin suratu Ghafir har ilau, ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Sai ya ce lalle waɗanda suke girman kai dangane da bauta mu, to lalle za su shiga wuta suna cikin kaskantattu, wulakantattu. Ya faɗa cikin suratul Baqara, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, idan bayina suka tambaye ka tattare da ni, ka ce musu ina kusa da su. Ujibu da'awatad da'i idza da'an, ina amsa kiran mai kira idan ya kira ni. Amma farko falyastajibu li, ni su fara amsa kira na kafin na amsa nasu. Wal yu'minu bi la'allahum yarshudun, su imani da ni ko sa samu shiryar duniya da lahira. Ya faɗa a cikin suratu Ibrahim, inna rabbi la sami'ud du'a, lallai Ubangiji na mai jin addu'a ne, yana jin addu'a kuma yana amsa ta, yana jin addu'a kuma yana amsa ta. Annabi Zakariya ya roƙi Allah, Allah ya amsa masa. Ya roƙi Allah, Allah ya amsa masa. Hunalika da'a Zakariya rabba qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, sai ce innaka sami'ud du'a. Hunalika, anan ne fa, da'a Zakariya rabbahu, annabi Zakariya ya kira sunan ubangijinsa. Qala, yace ya Ubangiji, rabbi, ya Ubangiji, habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, Allah ka bani zurriya tsarkakakka wacce ba ta shirka, ba ta biɗa, ba ta aikata sabo. Innaka sami'ud du'a, lalle kai mai amsa addu'a ne. Kaga annabi Zakariya Allah ya hakaito mana akan harshen shi cewa shi Allah mai amsa addu'a ne. Innaka sami'ud du'a, innaka sami'ud du'a. Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah. Amman yujibul muttar, shin wa ke amsa buƙatar wanda ya higa tsananin buƙata, idza da'ahu, idan ya kira shi. Amman yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su'a, kuma yake yaye damuwa da baƙin ciki da tashin hankali. Wa yaj'alukum khulafa al-ard, sannan yake sanya ku ku zamanto khalifofi a ban ƙasa. A ilahun ma Allah, akwai wani Allah da ke wannan aikin in ba Allah ba mahalicin? Babu. Don haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu labarin cewa shi mai amsa addu'a ne. Ana buƙatar idan za ka yi addu'a ka rankwafar da kai, kuma ka ji a ranka cewa Allah mai karɓa ne. Ya tabbata a ruwaya ingantatta, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, ku roki Allah kuna masu sakankan cewa Allah ya karɓa. Idan kana addu'a kana sa shakka, lalle Allah ba zai karɓa maka ba. Ya tabbata ma a ruwaya annabi yake cewa Allah baya karɓar addu'a daga zuciya gafalalliya rafkananniya wanda babu ruwanta da Allah.
Tana yin addu'ar, hankalinta yana wani guri daban. Wani fa daga an ce addu'a, ya mai da abu mala dawa ma da ayi addu'a, ayi addu'a. Bai ɗauki abin da kima ba, bai ɗauke shi da muhimmanci ba, bai ɗauka cewa yana kiran mahaliccinsa ba, ko bai yarda ma cewa za a amsa addu'ar ba, don haka bai ma bata muhimmanci ba. Wani har a gama karanta abin da za a karanta, wallahi, wallahi, wallahi bai ma san me aka karanta ba. Ana addu'a ta amsawa, wani za a ga bai ma san an gama ba, sai ya ga jama'a sun yi amin, ma he yanzu ne ya farfado, bai ma san ana yi ba, yanzu ne hankalinsa ya dawo. Duk wannan yana daga cikin ma'anar ba mu san me muke yi ba, ba mu san muhimmancin abin da muke ba. Amma wanda ya san kimar abin da yake yi, wanda ya san muhimmancin abin da yake yi, baya wasa da shi wallahi. Saboda haka ƴan uwa, bala'in da muke ciki da kuncin da muke ciki ya kai mu rugunsumu cikin wannan ibada mai girma. A lokaci guda muna bautawa Allah, at the same time kuma muna roƙonsa yayewar matsalolinmu. Mun ji dai cewa afdal du'a'i al ibada, mafi falalar addu'a ita ce ainihin wato, mafi falalar ibada ita ce ainihin wato addu'a. Daga ƙarshe Ubangiji yana faɗa mana, yana cewa ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya, ku kira Ubangijinku tadarruan, kuna masu kankan da kai gare shi, wa khufiya, kuma kuna yi ƙasa ƙasa, kar ku bayyana abun, ku dinga ɓoye addu'ar ku. Wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha ko wabtagi baina zalika sabila. Innahu la yuhibbul mu'tadin, lalle Allah baya son masu ƙetare iyaka dangane da duk abin da ya saka su. Sai ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku kawo barna a doron ƙasa bayan an riga an gyara ta. Wad'uhu khawfan wa tama'a, ku kira Allah kuna masu tsoron azabarsa da kuma kwaɗayin rahamarsa. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, lalle rahamar Allah tana kusa da masu kyautatawa. Allah ka haɗa mu da rahamarka. Wannan ya zo a cikin Suratul A'raf. Saboda haka ƴan uwa, wala Allah wannan zai zama series na addu'o'i, wannan ita ne ta farko. Akwai ainihin wato bashin abu guda ɗaya da muka bari wanda ba mu yi ba a hudubobinmu da muka yi guda hudu, wanda za mu yi ta biyar akan ladubban noma a cikin Musulunci. To akwai huɗuba ta ƙarshe, na dakatar da ita ne saboda tana da alaƙa da idan aka zo girbi. Insha Allahu ta'ala za mu cika ta in lokacin yayi, sai ya zamanto an haɗa ta, ta zama huɗuba guda biyar. Wannan ma wala Allah ta zama guda biyar ko guda shida. Wannan ita ne ta farko. Muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon kiyaye abin da Allah ya ɗora mana. Allah ka kam amsa mana addu'o'inmu. Allah ka yaye mana matsalolinmu. Allah ka sa albarka a rayuwarmu. Allah ka haramta wuta cin naman jikinmu. Allah ka sa aljanna ta zama makomarmu. Ya Allah, wannan ƙasa da wannan hali da wannan al'umma take ciki, ya Allah, muna roƙonka da dukkanin sunayenka masu tsarki da siffofinka maɗaukaka, subhanahu wa ta'ala, ka yaye mana waɗannan matsalolin baki ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki, ka sa albarka a cikin harkokinmu baki ɗaya. Ya Allah, duk wanda suka nemi addu'a a gurinmu, da wanda suka rubuto, da wanda ba su rubuto ba, da wanda mun sani, da wanda ba mu sani ba, subhanahu wa ta'ala, ka ainihin wato biya wa kowa bukatunsa na alheri. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا مبرورا يا ذا الجلال والإكرام. يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم وسووا صفوفكم يرحمني ويرحمكم.